Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An zaɓi sabon shugaban ƙasa mai tsatsauran ra'ayi a ƙasar Iran, amma me hakan ke nufi ga makomar ƙasar da kuma makomar yarjejeniyar nukiliyar Iran ɗin? A Brazil kuma mutane rabin miliyan ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar corona. An samu ci gaba a zagaye na shida na tattaunawar dawo da yarjejeniyar nukiliyar Iran a ƙarshen mako, amma har yanzu akwai bambance-bambance. Wakilai daga Iran da Tarayyar Turai duka sun ce an samu ci gaba a ganawar da aka yi ta baya-bayan nan a Vienna. Amma mai baiwa Amurka shawara kan tsaron ƙasa ya ce har yanzu akwai wasu batutuwan da ba a kai ga warware su ba. Yarjejeniyar wata ce ta takaita shirin nukiliyar Iran idan har aka sassauta mata wasu daga cikin takunkuman da aka kakaba mata. Ta wargaje ne a lokacin da Donald Trump ya fitar da Amurka daga yarjejeniyar a shekarar 2018. Wannan ci gaba na zuwa ne a lokacin da Iran ɗin ta zaɓi sabon shugaban ƙasa a ƙarshen mako. Ibrahim Raisi, wani malamin addini mai wato mai tsatsauran ra'ayi, shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da gagarumin rinjaye. Amma mutane da dama na yi wa zaɓen kallon cewa dama an shirya shi ne domin ya samu nasara. Tuni dama Amurka ta kakaba wa Raisi ɗin mai shekaru 60 takunkumi game da zargin yana da hannu a kisan fursunonin siyasa a shekarun 1980. To kimanin kashi 49 cikin 100 na mutane ne kawai suka fito zaɓen, wanda shine kuma adadi mafi karanci tun juyin juya halin shekarar 1979. Sannan mutane kusan miliyan 3.700 ne suka lalata takardar kada kuri'arsu, fiye da yawan mutanen da suka zaɓi ɗan takara mai wato ra'ayin sauyi, wanda hakan dai duka alamu ne da ke nuni da cewa Iraniyawa sun yanke ƙauna game da tsarin siyasar ƙasar. Ga alamu dai sauyin shugabancin ba lalle ba ne tasiri akan tattaunawar da ke gudana ta dawo da yarjejeniyar nukiliyar Iran ɗin. Ga dai ta bakin mai baiwa Amurka shawara kan sha'anin tsaro game da wannan zaɓe.
The ultimate decision for
Jagoran addinin Iran shine zai yanke hukuncin ƙarshe a game da batun komawa ko rashin komawa ga yarjejeniyar da aka kulla. Saboda haka, ko tsohon shugaban ƙasa ne ake da shi ko kuma sabon shugaban ƙasa, ba zai yi wani tasiri ba. Muhimmin abu a nan shine ko a shirye gwamnatin ƙasar take ta ɗauki alƙawurka na takaita shirinta na nukiliya.
program.
To sai dai Isra'ila ba ta yarda da hakan ba. Ta bayyana zaɓen Mr. Raisi a matsayin wani al'amari da ya kamata a ce ƙasashen yammacin duniya sun tashi tsaye a kai. Ga kuma abin da Isra'ila ke cewa game da shugaban ƙasar da aka zaɓa.
Daga cikin mutanen da jagoran addinin Iran Khamenei zai iya zaɓa, ya zaɓi mutumin da ya ƙaurin suna a tsakanin 'yan Iran da ma duniya baki ɗaya, saboda ya shugabanci kwamitocin da suka zartar da hukuncin kisa akan dubban 'yan Iran da ba su ji ba su gani ba a tsawon shekaru da dama.
To shin mai zaɓen Raisi ɗin ke nufi ga yarjejeniyar nukiliyar?
On the whole, what has Mr. Raisi said already?
A dunkule, abin da Mr. Raisi ya faɗa a game da tattaunawar ya ɗan gamsar, amma kuma ba mai ƙarfafa gwiwa ba ne. Ya ce a halin da ake ciki za a ci gaba da tattaunawa, amma wajibi ne wancan ɓangaren ya canza matsayinsa ya kuma cire dukkan takunkumin da ya saka wa Iran.
The thinking up to now has
Ya zuwa yanzu dai wasu na tunanin cewa ya kamata ƙasashen yamma su cimma wata yarjejeniya kafin a yi sauyin gwamnati a ranar 5 ga watan Agusta. Amma kuma wasu na da ra'ayin cewa watakila ya kamata a jira a kulla wata yarjejeniya da sabuwar gwamnati, duk da cewar ana nuna tababa akan ko sabuwar gwamnatin za ta ci gaba da aiki da ƙudurorin da tsohuwar gwamnati ta amince da su.
With the new government rather than with the previous government.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani mai ba da shawara ga mutumin da ke kulle a gidan yari kuma mai mallakar jaridar Apple Daily da ke goyon bayan kafuwar demokuraɗiyyar Hong Kong ya ce za a rufe gidan jaridar a cikin kwanaki 2 ko 3 masu zuwa bayan rufewa jaridar asusunta a ƙarƙashin dokar da ta shafi tsaro ta ƙasa.
Mark Simon ya faɗa BBC cewa jaridar Apple Daily ta kasa fitar da kudade daga asusunta na banki domin biyan ma'aikatanta. Jaridar dai na matuƙar sukar shugabannin China. Wakilin Amurka na musamman kuwa ga Koriya ta Arewa ya ce a shirye yake ya gana da shugabannin kwaminisancin ƙasar a ko'ina suke, a ko'ina, a kowane lokaci, ba kuma tare da gindaya sharuɗa kafin tattaunawar ba. Sung Kim da ke ziyara a Koriya ta Kudu yanzu ya ce Washington na fatan ta sami martani mai daɗi. Wannan da yana zuwa ne bayan da shugaban Koriya ta Arewar Kim Jong-un ya ce a shirye yake tattauna da kuma yin fito na fito da Amurkar. Japan kuwa ta sanar da cewa za a baiwa 'yan kallo 10,000 damar zuwa kallon wasannin da za a yi a Tokyo. Amma fa ta yi gargaɗin cewa za a hana jama'a zuwa kallon matuƙar aka sami karuwar cutar corona. Wannan shawara da ke zuwa 'yan makonni kafin a buɗe gasar ta kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake game da ko za a bar 'yan kallo su halarci wasannin. To mutum fiye da rabin miliyan ne kuma suka mutu daga cutar corona a ƙasar Brazil. Wannan yana nuna cewa ita ce ƙasa ta biyu a yawan mace-macen da aka samu bayan Amurka, wacce na ta alƙalaman suka zarta na haka. A baya-bayan nan dai a rana ɗaya kaɗai mutum fiye da 2,000 ne suka mutu daga koronar. Wannan lamari ya haddasa zanga-zanga a Brazil ɗin game da yadda shugaba Bolsonaro yake tunkara annobar, inda ya ƙi ya ba da goyon bayansa game da ɗaukar matakai kamar yin nesa-nesa da juna. Ga rahoton Aishatu Musa.
Wata gaɓar tekun Rio inda jama'a suka saba zuwa su yi wasa ta koma wurin tunawa da matattu. An aje furanni 500 don tunawa da mutane 500,000 da suka mutu. Haka kuma a faɗin ƙasar ana ƙara binne mutanen da COVID ta kashe a makabartu. To ko wannan ya zo da mamaki? Kalli waɗannan jiragen ƙasa da suka cika makil kuma babu tazara. Mutane da yawa na zargin gwamnati da ƙyale ƙwayar cutar ta bazu don ɗimbin jama'a su samu kariya ta gama gari. Yayin da yawan matattu ke ƙaruwa, jama'a na kuma daɗa husata.
A nan mutane sun fusata sosai. Tura ta kai bango. Gwamnati ta fi ƙwayar cutar muni.
Ya ɓata lokaci kafin ya sayo rigakafi. Kariyar gama gari ba ta da wani amfani. Allurar rigakafi ce kawai za ta iya baka kariya. Abokaina da yawa sun mutu kuma ƙiris ya rage rasa wani ɗan uwana. Miliyoyin jama'a sun zama marayu.
Ana zanga-zanga a faɗin Brazil. A wannan ƙyallen an rubuta cewa Bolsonaro ya sauka daga mulki. Shi ne shugaban da ya taɓa cewa COVID wata 'yan mura ce. A yanzu sun ɗora masa alhakin abin da ke faruwa. To amma a saƙon Twitter, ministan lahiyar ƙasar ya dage kan cewa yana aiki tuƙuru don yi wa dukkan 'yan Brazil allurar rigakafi ba tare da ɓata lokaci ba. Ceton rayuka da kuma kare tsarin lahiya daga durƙushewa su ne abubuwa biyu mafiya muhimmanci. To sai dai kamfen ɗin rigakafin na kwan gaba kwan baya. Kashi 29 bisa ɗari ne na jama'ar ƙasar aka yi wa zagayen farko na allurar, yayin da kashi 11 bisa ɗari ne kawai aka yi wa dukan biyun. Don haka ne dubban mutane ke maci don kokawa da abin da suke ganin kasawar gwamnati ce, suna kiran da a tsige shugaban nasu. Wataƙila nan ba da jimawa ba wannan matsalar lahiyar ta gaggawa ta koma wani rikicin siyasa.
To a ci gaba kuma da wasannin da ake na gasar ƙasashen nahiyar Turai ta 2020, yanzu haka an dawo daga hutun rabin lokaci a karawar da ake a wasu wasanni biyu a rukunin B. Finland na karawa da ƙasar Belgium yanzu haka, Finland ɗin da kuma Belgium ɗin duka babu wanda ya ci. Sai kuma wasa tsakanin Rasha da Denmark. Rasha na nema, Denmark kuma na da ɗaya. Tun da farko a yau ɗin Austria ta yi nasara akan Ukraine da ci 1-0, ita ma Netherlands ta yi nasara akan North Macedonia da ci 3-0, nasarar da ta bata damar kaiwa zagaye na gaba a cikin ruwan sanyi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.